Zama ta ɗan kasuwa ne, yana so Allah ya tara mishi jama'a a shagon shi su rinka zuwa siyayya gabar da kudu da arewa, shi ma sai ya rubuta jauhara a takarda kafa 7, ya samu ƙuran babban kasuwa da ƙuran wata babban hanya, ya samu ƙuran babban hanya da ƙuran babban kasuwa, sai ya ɗan tankaɗe, sai ya zuba garin a cikin wannan layan, sai ya naɗe ta ya sa a shagon. In ya sa a shagon, insha Allahu zai mamakin ganin mutane masu zuwa siyayya a wannan shagon. Balle kuma ce in yi wannan ɗin, ya kuma ƙara rubutawa haka ɗin kafa 7, ya barbaɗa ƙuran kasuwan da ƙuran hanya a cikin rubutun, shi kuma ya sha ya wanke jikin shi. In dai mutum ya yi wannan siga ukun, na farko kai laya irin wannan ɗin ka zuba ka binne a shago ko ka sa a bakin shagon, na biyu kuma ka sha, na uku kuma ka yi wanka da shi. To in dai kai haka, ba shakka za ka ga abin mamaki insha Allahu na zuwan mutane sayayya a shagon naka, ko da kuwa fili ne kake da shi, ba sai lalai shagon ba. Fa'ida na 14, in kuma mutum kasuwancin shi ba mazauni ba ne, yakan ɗauki kayan ne ya fita da shi, yakan ɗauki kayan ne ya fita da shi ya je sai inda Allah ya so, ba zama yake waje ɗaya ba. To shi ma sai ya rubuta jauhara kafa 10, in ya gama sai ya samu ma'iwardi sai ya zuba a ciki in zai tafiya, in zai je wajen kasuwancin nashi, ya rubuta jauhara kafa 10, ya samu ma'iwardi sai ya zuba a ciki, sai ya sha kuma ya shafa jikin shi. To wannan sirri mujarrabi ne, wannan an yi shi ba ɗaya ba biyu ba uku ba 100 ba, ba a taɓa ganin wani abin da ba haka ake so ba. Ɗan kasuwan da ba zama yake ba mazauni ne ba, in dai haka ba shakka zai ga abin mamaki, zai farin ciki.